Yarda da wannan al'amari. Idan kuka ga jininsa ya zo, haƙiƙatar amri manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya halarci wannan bigiri. Allah saka musu da alkhairi. Wuri kuma alhamdulillahi, mazanmu da mata, manya da yara, duka dai mun tattaru ne ba don wani abu ba, saboda wani taro wadda dama su sufaye ne suka kasance suka ba mu gudunmawa a cikin sha'anin tafiyar Allah. A lokacin da risala ta zo mana da tafiyar Allah, risala a kwana a tashi, a kwana a tashi ta samu rauni sakamakon mutane. Allah subhanahu wata'ala, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Mutane, Allah subhanahu wata'ala shi yake caccanza kwanuka. A cikin caccanza kwanuka ne mutane suke dan samun rauni. To wannan raunin da al'umma suka kasance suke samu, risala ta zo da shari'o'i, da ta zo da shari'o'i mutane suka samu rauni. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mutane ba sa canza, Allah baya canzawa sai mutane sun canza. Me nake nufi da canzawan mutane? Shine dukkan abubuwa, duk littafin duniya ga baki ɗayansa, kowane littafi ne, in dai ba za ka karanta wannan littafin ya taimake ka wurin fahimtar Alkur'ani ba, sunan wannan littafin jarida, tatsuniya. Idan za ka karanta tatsuniya ya taimake ka wurin fahimtar Alkur'ani, madalla da wannan tatsuniyar. Amma ainihin littafi na gaskiya da gaskiya shine Alkur'ani. Dukkan al'amura yana kaiwa yana komawa ne na ilmomi, yana komawa zuwa ga Alkur'ani. To amma ga Ƙur'ani har yau har gobe karanta shi ake yi, amma mutane sun kasance sun samu rauni. Yayin da Alƙur'ani yake ce ma mutane, kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Qur'ani ne ya kasance yake gaya ma manzon Allah, manzon Allah ya gaya ma al'umma gabaki ɗaya kowa ya bari gane-gane. To gane-ganen kuma bai yiwuwa sakamakon irin zamanin da muka kasance muka riski kanmu a ciki. Zamani ne na sharrun mala budda. Zamani ne wanda yake ya kasance Allah ya hane mu da barin ƙarya. Allah da bakin shi ya kasance buɗe baki ya ce, alala anatullahi alal kazibin. Har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara takidi a bisa abin da Alƙur'ani ya faɗi, rubba qari'in ya qara'ul qur'ana wal qur'ana yal'anahu. Mutum yana karanta Alƙur'ani, amma Ƙur'anin kuma shi ke tsine masa albarka. Duka dai al'ayi halin mun samu rauni cikin tafiya ga abin da risala ta zo mana da shi, amma Allah kulin wallahi innal fadla biyadillahi yutihi man yasha'u. Sai Ubangiji subhanahu wataala, dama da wilaya da ita da risala wani abu ne wanda yake ba sa rabuwa. Ita risala ita ce wadda mutanen duniya gaba ɗaya suka sani, amma wilaya ba kowa da kowa ya santa ba. Don haka sanin wali yake da matuƙar wahala, amma sanin Allah bai da wahala. Sai ku kwana ku tashi da wali baka san shi ba, saboda Allah ya sanin Allah ya fi sauƙi akan wali, akan sanin wali. Amma da risala da wilaya ba sa rabuwa. Idan ya kasance ka ɗauki wani abin misali, da'iran wilaya ta fi da'irar risala. Dukkan wani manzon da aka aiko shi akan mashi iyaka, amma wilaya ba a yi mata iyaka. Kuma da yawa a baɗinance wilaya tana gaba da risala. Dukkan wani manzo, manzantaka, wala takun nubuwatun muktasaba walau raqa ala khair ala Aqaba, bal zaka fadlullahi yutihi man yasha'u wahibul minan. Risala ba a neman sa, ba za ka ɗauki tasbi kai ta roƙon Allah, Allah ka sanya in zamo annabi ba, bai yiwuwa. Ba za ka yi ta karatun Ƙur'ani, Allah ka mai da ni manzo ba, bai yiwuwa. A'a, wani abu ne wanda yake ya kasance ganin damar Allah ne kawai. In ya ga dama ya zaɓe ka ka zama wali mursan ba annabi, sai dinga sauke maka wahayi. Amma fa abin da ake so mutane su gane, wal maziyatu la taqtadil afdaliyya. Duk inda ya kasance aka ce an zaɓe ka, ba yana nufin kafi ba ne, ba yana nufin cewa kafi ba ne. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wali ne, wali ne, walitaka ce wadda yake Allah baya sifantuwa da sifa na annabta, nubuwa, amma Allah yana.